Amma gaskiya 'yan jihar Gombe suna cikin tosku na rashin cika alƙawura da kuma samarwa matasa aiki da kuma da wasu abubuwa da aka zo aka ruɗe su da shi na cewa idan APC ta karɓi mulki a jihar Gombe za a samar musu. Duk wani abu da talaka yake dan samu wanda aka sani yana dan tsotson wani abu ta wajen gwamnati, duk yanzu an tuttoshe shi. Abin da Allah ya ko dole a ɗauke shi a matsayin kaddara a runguma, amma gaskiya ba su da wata manufa na wannan gwamnati ta ci gaba. Haka dai hukunci ne na Ubangiji suka karɓe shi, amma kuma ba wani daɗi da ake ji, kuma babu wani abu da ta yi na kawo ci gaba da ake tsammani da har ya kamata wai a ce wai ta ci gaba da mulki a jihar Gombe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman da muke kai muku lokaci zuwa lokaci. Yau shirin namu ya tsallaka inda ya leƙa jihar Gombe, inda muke tare da ɗan gwagwarmayar siyasa daga jihar, inda za mu yi duba kan halin da ake ciki a jihar, riba ko kuma faɗuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji waye babban bakon namu na yau.
To alhamdulillah, ni sunana Adamu Babale Makera, a cikakken ɗan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi a nan jihar Gombe.
Na a matsayin ku na 'yan hamayya, ga gwamnati ta gara a jihar ku ta Gombe, kuma zangon mulkin gwamnan ku a zango na biyu. Ya kuka kamun ludayin tafi wa gwamnati?
Eh to gaskiya ita dai wannan gwamnati za a iya cewa duk wasu alƙawura da suka yi gaskiya a shekara ta 2019 ba su cika su ba, kuma wannan ne ma muka zo da kyakkyawar fatan ganin cewa mun zo mun tunkuɗe su a zaɓen da aka yi na shekara 2023 na da kuma Allah bai nufa ba. To amma gaskiya 'yan jihar Gombe suna cikin tosku na rashin cika alƙawura da kuma samarwa matasa aiki da kuma da wasu abubuwa da aka zo aka ruɗe su da shi na cewa idan APC ta karɓi mulki a jihar Gombe za a samar musu. To gaskiya halin da muke ciki ba hali ne mai daɗi ba, al'ummar jihar Gombe ba sa jin daɗin wannan mulki na jam'iyyar APC da a yanzu haka yake gudana.
Anya kuwa za a ce haka ganin irin ruwan ƙuri'un da gwamnan ku ya samu, a ce ko ba a jin daɗi?
A'a, gaskiya bai samu wani ruwan ƙuri'u ba, don idan ka duba ai duk da ɗan takarar PDP ne zo na biyu da kusan ƙuri'u 200,000 da wani abu, ai datan da shi dai wanda ya ci zaɓen ma ya samu kawai 300,000 ne da kaɗan. Kuma gaskiya haka ma yan PDP sun zargi ɗan takarar nasu da rashin taɓuka, kuma wadda ma hakan ne haifar da har ita APC ta zo ta ci wannan kujera ɗin, wadda kuma mu alhamdulillah namu jami'a ta NNPP na uku ta zo. Saboda haka in aka haɗa kuɗin gaskiya ba wani yan jihar Gombe dai kawai abin da Allah ya ko dole a ɗauke shi a matsayin kaddara a runguma, amma gaskiya ba su da wata manufa na wannan gwamnati ta ci gaba. Haka dai hukunci ne na Ubangiji suka karɓe shi, amma kuma ba wani daɗi da ake ji, kuma babu wani abu da ta yi na kawo ci gaba da ake tsammani da har ya kamata wai a ce wai ta ci gaba da mulki a jihar Gombe.
Amma magana ake ta ana ta yaba wa gwamnatin ku ta jihar Gombe ganin yadda ake ci gaba da ƙawata jihar taku.
A'a, waɗanda ba sa ciki ko suna can wani gefe za su iya, amma gaskiya mu da muke nan duk idan ka duba alƙaluma na rayuwa da abubuwan da ya kamata fannonin rayuwa daban-daban, kusan duk abubuwan da aka alƙawari babu shi. Yau idan ka duba harkar kiwon lafiya, harkar ilimi, harkar samarwa matasa aikin yi, harkar ayyukan gona da kuma ci gaban mata da matasa, gaskiya babu wani alƙawari da
Waɗannan alƙawura da kake magana, anya ku a ce haka ganin yadda ko a baya bayan nan an ga yadda aka ƙaddamar muku da sufuri na unguwanni a nan jihar Gombe?
A'a, gaskiya ba haka ba ne, wato watakila ku ba ku sani ba. A ya kamata ku sani cewa wato irin farfaganda da kuma alƙawura da ita APC ta kafin ta karɓi mulki kusan babu wadda ta cika su. Matasa musamman waɗanda a lokacin gwamnatin PDP aka zo aka yi matasa aka yi ɗauki mashal kala-kala daban-daban, a ita APC da ta zo tana yaƙin neman zaɓe ta tara su ta ce za ta ci gaba da tafiya da su, kuma sai bayan ta hau mulki ta zo ta watsar da su ta ce ai waɗannan alaihon kan juju ne, wadda kuma gaskiya a wannan ya taimaka matuƙa wajen ƙara abubuwan asha a cikin gari na kwace-kwacen waya da sauransu da matasa suke yi saboda dalili na rashin aikin yi. Kuma gaskiya tun da wannan gwamnati ta zo babu inda ta ɗauki wani aiki a state ko a local government wadda hakan zai rage yawan matasa waɗanda ake da su suna gararan ba a cikin gari. Sannan idan muka duba batun ilimi, wannan gwamnati tukuna abin da ta fara karyawa da shi bayan ta zo shine na rufe jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Kumo, wadda har yau ɗin nan tana rufe, ba a buɗe ta ba, an zo an ca an ba da ita wani Lincoln University, har yanzu shiru. Idan ka duba harkar ilimi, a gwamnatin APC ta zo kusan Ɗalibai 'yan makaranta sakandare ƙarami waɗanda suke gama aji uku su shiga babban sakandare, kusan sai da aka yi a jere a jere kusan shekara 2 ko 3 ba a iya a zana musu jarabawan da ya kamata a ce sun yi ya kai su SS1. Duka ake ta tafiya dai abun wani iri kawai kwan gaba kwan baya. Saboda haka gaskiya dukkan alƙawura da suka yi, mata waɗanda suke da juna an ce za a dinka ba su magunguna kyauta. To da aka zo aka hau mulki duka waɗannan aka rasa shi. Dan abun da ake ba ranar tallafi ma wadda aka saba yin sa watakila ofishin First Lady ke yi a lokacin gwamnatocin baya, duk aka rasa shi. Mata yanzu idan za su je asibiti dole sai sun kulle kuɗin su. Saboda haka ma kawai sai a ce wai sai an yi gwadi an karɓi kuɗaɗe da sauransu, kuma da ba gaskiya ba haka abun yake ba. Saboda haka alƙawura dai suna da yawa gaskiya waɗanda aka yi su ba a cika ba. Kuma gaskiya 'yan jihar Gombe sun ɗauko yunƙuri na a tumɓuke wannan gwamnati, kuma dai a haƙar su bata cimma ruwa ba. Haka dai Allah ya hukunta, kuma haka za su ci gaba da zama cikin wannan hukuma na mulkin APC.
Amma ina batun biyan ma'aikata albashi a kan lokaci da kuma kamar ayyukan gyara hanyoyi da makamantansu a jihar Gombe?
Eh to, gaskiya biyan ma'aikata albashi wannan ana yin sa, kuma ba wai ba wani abu da suka dora a kai, wadda dama tun can gwamnatocin jihar Gombe waɗanda suka gabata, tun daga gwamnan farar hula na farko Hashidu, aka yi Goje, aka yi Dan Kwambo, ba mu da wata matsala gaskiya na rashin biyan ma'aikata albashi. Saboda haka wannan ba wani abu sabo ba ne, abu ne kawai wadda gaskiya aka ci gaba da yin sa, kuma babu wani abu da ya kamata wai a yaba gwamnati ta wannan fuska, saboda ba wani abu ta yi na daban da ya saba da sauran gwamnatoci da muke da su a baya ba. Ayyuka ma kuma da ake a jihar Gombe, kusan dukkan gwamnatocin nan babu wacce bata aiki ba, kuma ita ma wannan lalle akwai inda take ayyuka na musamman hanyoyi din kamar yadda aka yi bayani, kuma tabbas akwai wurare da aka yi wadda wannan za a ce an yi ƙoƙari, kuma abu ne da ya dace da aka yi su a waɗannan wurare din. To amma kuma dai kusan gaskiya yanayin da ake ciki a yanzu, kusan yadda rayuwa take, an fi damuwa ne akan a gina al'umma ba wai a gina ƙasa ba. A zo a gina al'umma, a samar musu da ayyukan yi, a ba su jari, a lura da yanayin cin su na yau da kullum. Ayyuka kuma da suka shafi gine-gine na hanyoyi da sauransu ba wai ba a buƙatar su ba, amma dai a yanzu da irin halin rayuwa da ake ciki wadda uwar jam'iyyar ta APC gaba ɗaya ma ta jefa 'yan ƙasa Najeriya, to gaskiya an fi damuwa da ka zo ka ba mutane aikin yi ta yadda za su samu su iya ci sau uku ko ma sau biyu a irin yanzu da ake ciki. Saboda haka lalle ba za mu ce ba a yi wasu ayyuka ba, sannan kuma albashi yana ci gaba da biya, amma babu wani abu da zaka ce ka ba gwamnatin APC credit akan wannan abu, saboda ita ma dama haka ta zo ta same su, babu wani abu da ta yi na daban wadda za a ce wai sabo ne.
Yanzu a karo na biyu da gwamnan ku ya dawo, me za ku irga na riba?
A yanzu kan babu, gaskiya zuwa yanzu babu. A yanzu kan ma ya zauna ma a jihar ma gaba ɗaya ma baya ma, ba mu san dai nan gaba ba, amma dai a zuwa yanzu kam gaskiya babu wani riba da za a ce aka samu. Kuma ma sai ƙara wasu abubuwa da ake ta bullowa da su na ma'aikata, dole sai sun je sun dangwala wani abu wai print biometric attendance, wadda wai kowane ma'aikaci dole ne sai ya zo. To wani ma'aikacin ma yanzu kafin ya je wurin aiki ya dawo a rana sai ya kashe 2,000. In ka ce a wata sai ya je sau 20, 40,000, kwata-kwata salarin nasa bai kai 30,000 ba. To ya za a yi masa haka? So saboda gaskiya ya yanzu kan babu wani riba, amma dai muna fatan samun riba din a gaba tunda Allah ya riga ya hukuncin sa. Amma dai zuwa yanzu watanni 4 ko 5 nan babu wani abu da za mu ce gashi wani riba ne da za mu irga na sake zaɓen.
Mun shi wacin magana ta tafiye-tafiye da kai, baka ganin alheri ne a gare ku, domin ana ganin tafiye-tafiye ne yake domin ciyar da jihar ku gaba? Ko kwanakin baya an ga yadda ya kai ziyara ofishin ministan tsaro, kuma daga cikin abin da ya fito shine an tattauna kan abubuwan da za ku ci moriya a jihar taku ta Gombe.
To wannan abu ɗaya, tafiya ɗaya kenan da watakila za a iya cewa to idan an yi tafiya biyar aka samu ɗaya mai amfani, to ai kaga ba za a ce tafiyan yana da wani wannan ba. Amma dai kyawunta dama irin tafiye tafiye irin wannan in aka yi ɗaya na biyu to ya zama na wadda jama'a za su amfana ne. Kamar yadda kace lalle wancan tafiya ta yi kyau kuma muna fatan samun alheri ya fito daga cikinta. To amma gaskiya waɗansu tafiye-tafiyen kawai na abubuwan su ne na jam'iyya na aje can za a yi zaɓe, musamman zaɓuɓɓuka da aka yi aka kammala su a ƙarshen mako nan da ya gabata. To gaskiya kaga wannan mu ba mu da wani alaƙa da su, kuma babu ta inda za su amfani wani ɗan jihar Gombe. Amma da irin wancan tafiya ɗin ta zuwa a kai ziyara wurin wasu ma'aikatu ko kuma wasu, wannan gaskiya wannan abu ne wanda za a amfana da shi, kuma da irin waɗannan ɗin ne ma aka fi ƙarfafawa gaskiya da zai fi amfana al'ummar jihar Gombe.
Me za ka faɗa wa ku talakawan jihar Gombe?
Eh to gaskiya dai talakawa sai da mu ci gaba da haƙuri, amma gaskiya dai muna nan dai muna ji a jikinmu. Magana dai ta gaskiya kenan. Duk wani abu da talaka yake dan samu wanda aka sani yana dan tsotson wani abu ta wajen gwamnati, duk yanzu an tattoshe shi. Matasa kamar da na ce maka bayan an raba su da ayyuka da wasu gwamnatoci suka samar musu, kuma waɗanda suka dan koma yin dan ashaba da dan keke napep ma A wa'adin mulkin APC na farko haka aka zo aka kakaba musu wani biyan haraji na dole dole, wadda gaskiya kusan wannan ya takura musu. A yanayin da ake cikin nan, duk lokacin da aka ce ga matashi ya samu, baya ta'addanci, baya sata, baya abun da duk ba daidai ba, ya tsaya ya zauna kan ashaɓa yana yawo a cikin gari yana neman na kansa ko kuma keke napep, to ai abun a ƙarfafa masa ne. Amma sai aka zo aka addabe su da karɓan haraji, wadda kuma gaskiya ya wasu da yawa ya guguntar da ayyukan da suke na samun dai na kansu. To saboda haka gaskiya al'ummar jihar Gombe dole za mu ci gaba da haƙuri, kuma insha Allahu duk lokacin da aka ce wai wahala ya zo, to ana tsammanin samun daɗi. To amma dai gaskiya wannan mulki ne APC a jihar Gombe, mu kan sai dai mu ce wahala ne, amma kuma muna zaton insha Allahu ƙarshe dai za mu samu waɗanda za su zo su ceto mu daga cikin wannan hali da muke ciki a yanzu.
Idan za ka sami yin gaba da gaba da gwamnan ku na jihar Gombe, wata shawarwari za ka ba shi?
Yawwa, to alhamdulillah, ni dai da zan samu yin gaba da gaba da shi, gaskiya zan fi ba shi shawara ne akan abun da ya shafi a ƙarfafawa matasa. A ya zamana cewa duk yanzu a jihar Gombe na akwai guraben aiki a tsakanin ƙananan hukumomi da jiha wadda ba za su taɓa girguwa ba. Tun da wannan gwamnati ta zo ba ta taɓa ɗaukan wani aiki ba. To saboda haka akwai guraben aiki da yawa, waɗansu sun rasu, wasu sun yi ritaya, wasu sun bar ayyukan sun tafi wani wuri. To gwamnati ta tsaya ta cike wannan gurbi saboda dai a samu a rage wannan matasa. Kuma aikin nan da ake yi fa wani lokaci saboda dai a rage wa mutane zaman banza ne, ba za ka ce wai kana biyan salari kawai a banza ba, a'a ba a banza ba ne. Yau matasan da suke ta ta'addanci nan da za su zo a dinka ba su ma wasu a ba su 20,000 a wata ba komai ma a ce su daina abin da suke yi, ai an ci riba. Saboda haka ni gaskiya abin da zan fara ba wa gwamna shawara da za mu haɗu shine harkar nan na matasa. Gaskiya a tsaya a ga cewa an ɗauke su aiki da yadda waɗanda suka yi karatu dai za su samu abin da suke. Sannan kuma gwamnati ta tsaya ta dinka yin abin da ya dace na zuwa duk inda aka je ana ɗaukan aiki musamman a tarayya, to ya zamana cewa ana ƙoƙari ana saka matasan mu a ciki domin dai a samu a rage su. In Allah bai sa sun yi karatu ba, amma kuma dai suna nan suna sana'o'in hannu da kuma kasuwanci. To waɗannan gaskiya yana da kyau a ƙarfafa musu da jari. Sannan kuma waɗanda suke sana'o'i, duk wani abu da gwamnati za ta yi, waɗanda watakila wannan kafinta ne, wannan mai gini ne da sauransu, gine-gine da gwamnati take yi, ya zamana cewa matasanmu nan su ne ake ɗebowa a dinka amfani. Duk waɗanda za a ba kwangila a tabbatar an sa musu idon cewa matasan jihar Gombe, 'yan jihar Gombe ne suke amfana da shi. Saboda gaskiya muna da matuƙar matsala abubuwan da matasa suke yi a cikin mulkin shekara 4 na APC nan, irin kwace-kwacen waya da kuma dai ayyukan ta'addanci gaskiya sun dawo. Abin da kuma ya ƙara taimakawa wannan shine korar matasa ɗin nan musamman kusan 15,000 sama waɗanda suke mashal da jiyo da mai abubuwa dai da dama. To gaskiya wannan zaman banza ya ƙara wannan abu, amma idan ya zamana an samu irin waɗannan abubuwa, insha Allahu ina ga zai kawo ragowar irin aikace-aikacen asha da matasa ke musamman a cikin gari. Duk da ma dai kai tsaye gaba ɗaya ba za a ce ita gwamnatin ba ta yi wani abu ba, ta yi wani abu, amma kuma idan aka kwatanta da abubuwan da ake baya, gaskiya ba abu ne wanda ya taka kara karya ba.
Ina zancen da ake cewa jam'iyya mai mulki ta kusa haɗiye ku a jihar Gombe?
A'a, gaskiya ba ta isa ba, domin a jihar Gombe dai gaskiya a halin yanzu haka babu wani ɗan APC ma da wani ɗan APC da zai ce yana jin daɗin wannan gwamnati tasu ta APC da ake yi. Kai dai abu dai kawai ya faru, kaddara ta yiwu za su ci gaba da mulki, kuma dole za mu yi haƙuri mu bari haka. Amma gaskiya gwamnati mai mulki yanzu daga cikin jam'iyyar ita kanta ma tukuna akwai rikici dai yana nan yana zaune, wanda nan gaba kaɗan zai tashi, wadda su kansu ba za su iya yin maganin abin ba, balle kuma a zo a ce za a haɗa da jam'iyyun adawa na PDP da kuma mu da muke NNPP. Saboda haka gaskiya babu wani maganan ko kuma wani ƙamshin gaskiya a cikin magana da za a ce wai gwamnati mai mulki wata shamaki gaba ɗaya jam'iyyun adawa. Gaskiya ba haka ba ne. Muna nan da ƙarfin mu, kuma insha Allah za mu zo mu haɗa ƙarfi waje guda, mu yunkura da ƙarfi ɗaya domin dai mu ga cewa mun kawar da gwamnatin APC din, kuma mun tabbata za mu samu goyon baya daga cikin wasu da suke APC, saboda ba daɗin wannan mulki suke ba, sun wahala sun kawo ta, ba a saka musu ba. To saboda haka ba za su ci gaba da yi ba, domin kuwa ba haka ake gudanar da lamarin siyasa ba.
To muna godiya Malam Adamu Babale da ka samu ka shigo wannan tattaunawa. Wataƙila sai in mun ƙara ko in hali ya yi ka ƙara shigowa domin ɗorawa. Mun gode ƙwarai da gaske.
To ina godiya ƙwarai da aka bani wannan dama.